Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda a bakin ƙofar Daddy ya zauna irin zaman nan na baka san kayi ba, hankalinsa baya jikinsa, nutsuwarsa ta gudu ta bar sa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Namra. Maganganun Asim sun tsaya mata a zuciya, duk bayan dogon numfashi sai kalmar rabuwar da ya mata ya maimaita akan kunnenta. Zancen ta kwana a ranta, tana mamakin Asim yadda ya tsaye yana faɗa mata maganganu kamar wani ɗan shaye-shaye. Bai riƙe matarsa ta sunna da muhimmanci ba, shi yasa har ya zaɓi aikin da yake sama da ita, yanzu kuma yake neman rayuwa da ita saboda tana da ciki. Sai yanzu take nadamar rashin bin anti, don ta san babu makawa Asim rabuwa zai yi da ita matuƙar ba za ta zubar da cikin ba, don ta ga gaskiyar maganarsa a idonsa. Sai dai ita kuma ba ta jin za ta iya zubar da cikin ko da kuwa shege ne balle na sunna. Sai dai idan Asim ya sake ta, ina za ta je? Ta koma gida da ciki ta faɗa Abba Asim ya sake ta, ta bi sahun anti bayan ta nemi ta je gidan ta ƙi yarda, sai yanzu da Asim ya sake ta kuma take ɗauke da cikinsa. Tashi ta yi zaune, sai kuma kuka da take ta rasa. Wato ƙaramin abu ake yi ma kuka, tashin hankalin da take tare da ita baya barin hawayen su zuba. Kai suna Namra, ina zan sa kaina da san ina zan sa rayuwana na samu sassauci. Haƙiƙa duk wanda ya ƙi son abin da iyaye suke ƙi, ya yi asara. Dan na san haka auren na da Asim zai kasance da ban aure shi ba. Allah ka yi min gata Allah. Hannaye ta ɗaga sama tana roƙon Allah. Zuciya cike da yaƙinin lalle Allah zai karɓa mata ‘yancinta. Ya Allah ka tsare min mutuncina, ka tsare min lafiyata. Ya Allah ka yi min gata, ka tsare min imanina da hankalina. Allah ka yi min sutura, kwantar min da hankali. Allah ka kyautata min rayuwa. Allah idan aurena da Asim alheri ne, Allah ka tabbatar da shi, idan rabuwata da shi shine samuwar jin daɗi na. Allah ka zaɓa min abin da ya fi zama alheri a gare ni. Allah ka shirya tsakanina da iyayena. Allah ka gafarta min kuskurena. Allah ka tabbatar da digadigaina akan addininka. Bayan ta shafa ta kwanta, ta kai hannu ta shafa cikin tana mai jin tsantsar ƙaunar abin da yake kwance a mararta. Abdul. Misalin ƙarfe 2:30 na rana jirgin sa Max Air ya sauka a tashar sauka da kuma tashin jirage da ke Katsina. Bai sanar da Ummi zuwansa ba, don haka bai tsammaci ta tarbe shi ba, ko da ta aiko da motar da za ta ɗauke shi, sai dai hakan bai aiko masa da motar da za ta ɗauke daga hedikwata ba don suna son da zuwansa. A yadda suka tarbe shi ya burge kowa a gurin, mota uku suka faka, already sun buɗe motar sun hango su tafe, sai duk suka fito wajen motar suka tsaya a jikin kayan gidan yake, amma hakan bai hana dukansu sun tsara masa ba. Babu wanda ya motsi a cikinsu har sai da ya shiga motar sannan suka rufe suka shiga. Gurin mai martaba za mu je, yadda ya maganar ba ka ce shi ne ba, don hankalinsa gaba ɗaya yana kan wayarsa, sai faman duba shafukan yanar gizo yake don sanin abin da ƙasa take ciki. Har aka isa Ahmad Doki Road, Abdul bai ɗago ya kalli mai driving ɗinsa ba, balle titi, yana jin motar ta tsaya ya buɗe ya fito. Ƙamshin gidan ne ya sa shi yin murmushi, don ƙamshin gidansu daban yake, ko ina yake zaka iya jin gane ƙamshin gidan mai martaba. Sai da ya shiga cikin gidan ya gaishe da mahaifinsa, matan sarki, sannan ya wuce fadar mai martaba. Bai same shi cikin fadar ba, hakan ya tabbatar masa da yana can turakarsa yana hutawa. Tun da ya ga motocinsa a waje balle ya tunanin ko ya fita. Ta fadar ya bi ya shiga turakar mai martaba, a falon farko ya same shi zaune yana duba air conditioner da akan sa ka masa. Fadawa na ganin Abdul suka faɗi suna ɗiban gaisuwa, shi dai hannunsa kawai ya ɗaga musu don baya son irin gaisuwar da suke masa. Ya fi gane a sara masa ko a miƙa masa hannu idan an gan shi. Da murmushi ya zube gaban mahaifinsa yana ɗiban gaisuwa. Kallonsa mai martaba yake da mamakin zuwan bazata, sai kuma ya kai mafeshin peacock da ke hannunsa ya shafa kan ɗansa da shi. Ba tare da ya ce komai don baya son magana da Abdul a gaban fadawansa ko barori. Ya fi son sai ya keɓance da zai daɗe da shi kamar ba ɗansa ba. Ko ba komai suna tsantsar ƙaunar da ke.
Ko ba komai, nuna tsantsar ƙaunar da kake wani daga cikin 'ya'yansa babba laifi ne kuma yana haddasa ƙiyayya. Sai dai hakan bai hana family defending ya fi son Abdul da kowa ba. Dan abu ne ko ya ɓoye to bai ɓoyuwa sai ya buɗe kaɗan. Yana yunƙurawa zai miƙe tsaye sai fadawan suka zo da sauri suka tara rigunansu suna masa kirari har ya miƙe tsaye, sannan suka rufa masa baya suna masu fita. Hannu kawai ya ɗaga musu suka fahimci baya buƙatar su raka shi har can, sai kawai suka juya gurin Abdul suna masa kirari. Bai tsaya jin su ba ma balle ya nuna musu jin daɗin abin da suke masa, sai kawai ya bi bayan mai martaba, hannayensu lanƙame a baya, yana tafiya guda-guda kamar mai takawa president baya. Sai da suka wuce falo biyu na uku suka wuce gadon ɗan mai martaba, sannan mai martaba ya ƙarasa a wata 'yar ƙaramar rumfa mai kyau da ɗaukar hankali ya zauna. Shi kuma Abdul ya zauna ƙasa yana complain ɗin kirarin da suke masa. Ɗan murmushi mai martaba ya irin na manyan sarakuna yana kallon ɗan nasa cikin farin ciki da jin daɗi. Wata rana kai sarki ne Abdul, irin wannan kalaman bai kamata yana fita daga bakinka ba. Haba mai martaba, ta ya zan zama sarki bayan ina da yaya? Kuma ni wannan sarautar sam bata burge ni. Mai martaba ya ɗauke ƙafarsa ɗaya ya ɗora kan ɗaya yana murmushin ƙasaita. Har gobe babana baka san sarauta ba, saboda ka guje mu a lokacin da ya kamata a ce kana zaune ka karanci komai na gidanmu. Baka san jin daɗin sarauta ba, shi yasa kake wannan furucin. Na kan lura da yanayinka, sam baka sakin jiki a harkokin sarautar gidan nan balle na wani wurin. Abu kake kamar ba ɗan sarki ba. Ai yanzu kuɗi da mulki su ake duba a bawa mutum sarauta, balle kuma kai da ka cancanta dan kana da nutsuwa da hankali da tarbiyya. Mai martaba, wannan sarautar fa dai ku, ni ina fatar samun sarki cikin ƙoshin lafiya. Yarima ya samu mai martaba cikin ƙoshin lafiya da walwala. Ya aka yi kai mana zuwan bazata, gashi ba kowane abinci kake so balle na ce a ɗibo maka. Na samu hutu ne jiya, shi yasa na dawo gida da baku mamaki. Ai ko kayi tsara kan gaba, dama akwai ɗaurin auren Abubakar Saturday, daman kai nake son ka wakilce ni, kuma daman can Abubakar ɗin abokinka ne. Abdul ya shafa kai, wai har auren ya tashi ne? Kwanaki wani friend namu ya ce min an kusa kai masa kaya. Kai ma ai naka yana kusa. Mun so mu duba maka a dangi kafin mu fita waje, tunda ka ba mu zaɓi. Ko bai tambaya ya san Ummi ce ta yi wannan maganar a karan kanshi, dan murmushi ya ce, ina za a yi ɗaurin auren? Zaria, ‘yar Sarkin Zazzau ce zai aura Saturday ɗin nan. Ok, zan je insha Allahu. Ba wai za ka je ɗin ba, ka tabbatar an ganka. Zan haɗa tawagar da za ku je daga nan, kuma za ka je ne cikin shigar sarauta. Sadauki zai naɗa maka rawani idan kun je can. Ƙuri mai martaba da ido yana kallon sa, mai martaba ya san waye ɗansa kuma ya san kalan da yake masa. Kar ma ka soma. Kai shikenan baka son shiga mutane, ‘ya'yan saraku irin ku, amma baka son shiga cikin su. Rabanka da rawani tun a hawan sallah. Ni wannan rayuwar taka bata mun ba Yarima. Wasu ma ba su kai darajar ka ba, ba su kai muƙamin ka ba. Sannan sarautar su ƙarama ce amma sukan yi tunƙaho suna isa balle kai. Ya yi tsintsin da kai yana murmushi don ya san mai martaba ya komo tasharsa. Ai ban ce komai ba mai martaba, na san zaka ce ɗin, tashi ka ruwa can ka ɗauko ka sha. Kar ka je ka ce uwarka baka ci komai ba gidan mai martaba. Ya tashi yana murmushi yana wani ɓangare a gurin da ake jera freezer biyar a gurin don shan ruwa kawai da lemo. Bai bar gidan ba sai da mai martaba ya sa aka dafa masa wani abu ya ci. Bayan ya yi la'asar ya mai martaba sallama sannan ya nufi gidan gurin Ummi. Gaisuwar ban girma da sojojin gidan suka masa suna masa maraba da zuwa. Har zai wuce part ɗinsa sai kuma ya ji ba zai iya ba har sai ya saka mahaifiyarsa a ido da fara'a da buɗe na part ɗinta. Tun daga yanayinta ya ga falon, zuciyarsa ta raya masa Ummi bata cikin gidan, sai ya ɗauki remote ya kashe plasma da ke falon sannan ya nufi ɗakin Ummi don tabbatarwa. Halima ya gani kwance saman gadon Amira kuma na gurin tufafin da tana gyarawa. Wannan wani sakarcin banza ne, ya faɗa a tsawace. Daga Halima har Amira juyowa suka yi suka kalle shi don babu wanda ya san da shigowarsa. Da sauri Amira ta zube ƙasa tana miƙa masa gaisuwa. Zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Haka kawai ta samu kanta tana mai tsantsar kunyarsa. Bai amsa gaisuwar ba sai kawai ya watsa wa Halima harara. Ita kaɗai ta san abin da hararar take nufi. Ta sauka sama gadon da sauri ta kama hannun Amira suka fice. Sai ya yi ƙofar ɗakin ya rufe da ke ya cire key ɗin ya nufi part ɗinsu da shi. Yana shiga ya cire tufafin jikinsa ya ɗaura tawul ya shiga banɗaki. Ya ɗauki kusan minti 40 a banɗakin yana cuɗa jikinsa kamar wanda zai canza fatarsa. Bayan ya gama wanka ya ƙarasa gaban madubi yana ƙara gyara gemunsa da babu komai a gurin. Sallama da ya ji ana dokawa ne ya sa shi wanke fuskarsa ya fito ya nufo falon. Amira ya samu tsaye a gurin hannunta riƙe da kof ɗaya, hannunta kuma riƙe da wasu nasa da aka rufe su da ɗayansu. Tana kallon sa gabanta ya mummunan faɗuwa.
Saboda body building ɗinsa ya tashi hankalinta yadda aka tsara jikinsa da faffaɗan ƙirjinsa ga fararen idon nan kamar an watsa masa madara. Tabbas shine irin mijin da take so. Ta yaya zan taimake ki? Ya tambaya ganin yadda take kallon sa kamar bata san da shi a gurin ba. Sai da ta gyara tsayuwarta gurin faɗuwa sannan ta miƙa masa dukkan abin da yake hannunta. Kofi ne da fruit. Tuwo ne aka yi kuma Halima ta ce ba ka son tuwo, shi ne na haɗa maka wannan. Na gode, amma ni bana shan kofi. Fruit ɗin kawai ya karɓa ya ajiye saman kujera ya bar mata kofi har ya juya zai koma ya juyo ya kalle ta. Yauwa, ina son na miki magana, wannan text ɗin da kike turo min ki daina please, bana so. Kai ta ɗaga masa idonta na cike da hawaye. Yauwa, za ki iya tafiya, na gode. Jiki a sanye ta juya ta fice, hawaye na bin fuskar ta. A yadda ta fahimta kamar bata burge Abdul ba kwata-kwata, irin ɗan sakewar nan ma baya yi mata. Halima na gani hawayenta ta san ba lafiya ba, daman kuma ta san za a rina in dai Abdul ne. Wani abu ya ce miki ne? A'a, kawai ina ganin kamar bana gabansa kwata-kwata, bana burge sa. Dama ai shi namiji ba zai so ki lokaci ɗaya ba, komai a sanne yake zuwa. Ni a yanzu abin da nake so ki yi, ki yi abin da zai ja hankalinsa gare ki. Har shi da kansa ya furta yana son ki, dan na ji Ummi na maganar wai mahaifinsa ya yi masa mata. Amira ta kalle ta da sauri, da gaske? Wallahi, amma kin ga idan shi da kansa ya ce ke yake so, kin ga dole a ƙyale. Amma me kika ganin zai sa ya so ni? Irin wannan lalaban da yake zaki ci gaba kuma ki riƙa shiga masa, ki riƙa haɗa masa abu ko da bai buƙata ba. Sannan idan da hali ki koma gidanku, saboda zama a gaban iyaye yana da muhimmanci sosai. Ummi ma da kanta za ta fi ganin darajar ki idan kina zaune gaban 'yan gidanku. Shiru ta tana sauke ajiyar zuciya, har ga Allah ita kanta tana son komawa gurin iyayenta, amma ba hali, ba ta iyawa, ba ta san ya za ta yi ba. Zan yi ƙoƙarin yin haka insha Allahu. Allah ya taimaka, ni ma ina son ki auri yaya wallahi. Amira ta yi shiru tana ci gaba da tunanin rayuwarta. Asim. Tun ranar da ya bar gidan Namra bai sake leƙawa ba, duk jin yake ya tsane ta ma, daman can baya kan tilas ne ya zauna da ita, a yanzu kuma ya ji zai iya auren wata, sannan yana ganin haihuwa a yanzu za ta iya kawo masa matsala, don haka shi bai shirya haihuwa a yanzu ba. Yau ma kamar kullum da tea kawai ya yi breakfast, sai ya ci ya yi nas, sannan ya tashi ya yi wanka. Bayan ya fito ya shirya cikin wasu tufafi masu kyau da tsada ya shiga sashen uwar ɗakinsa don gaishe ta. Bai same ta a falo ba, sai kawai ya wuce har ƙuryar ɗakinta don tana daɗe da ba shi damar hakan. Matuƙar ba mutane tara a gidan ba. Bedsheet ya tarar tana gyarawa sanye da kayan bacci. Tana ganin sa ta zauna saman gado tana murmushi. Asim, an tashi? Eh Hajiya, ina kwana? Lafiya ƙalau alhamdulillah. Ka yi kyau masha Allah. Idan sun koyar da kai. Hajiya, na ce ko akwai abin da za a yi miki? A'a, gaskiya yanzu kan babu, sai dai zuwa anjima. Amma kar ka manta fa na faɗa maka zan yi baƙo gobe. Zai zo daga garin ku kuma dan kai kawai zai zo garin nan. Ina fatan za ka ba shi haɗin kai. Yana gida a inda ya zo a gidansa za ka je. Zan baka maganin da za ka sha kuma ka tabbatar kana kallon bidiyo da na tura maka ɗin nan, ka san yadda za ka sarrafa shi. Kar ki damu, insha Allahu ba za a samu matsala ba. To yayi kyau, haka nake so. Sai kuma a samu wata 'yar sana'a a riƙa gudun zargin mutane. Ina ganin ma nan gaba kaɗan garinku zai maida ka can da yake. Ni ma ai zan fi jin daɗi dan kawai akwai waɗanda nake son su san na yi kuɗi. Sai na rama wulaƙancin da suka min. Allah dai ya taimaka, idan ka saki jiki ina faɗa maka nan gaba kaɗan sai an saka ka a cikin matasan da suka fi kowa kuɗi a Najeriya. Wani kalar daɗi ne ya ji mara misaltuwa. Kaɗan ya labarta mata irin gwagwarmayar da ya yi da iyayen Namra, sannan ya taso ya fito yana auna kansa da mazaunin arziki. Falon ta ya dawo ya zauna yana duba shafin Facebook da sabuwar wayarsa. Yau ma ya tarar da friend request kamar wancan lokacin da kuma saƙon wata kyakkyawar yarinya turo masa ta ce masa hi. Reply ya mata da ya kike, sannan ya shiga profile ɗinta yana duba hotunanta. Wow, wannan kam ba dai fari ba ga kyau, irin waɗannan idan ka samu irin su ai ka huta. Nan da nan ya saving hotunanta sai ya dawo inda ta yi masa reply yana ƙara mata lafiya ƙalau. Sannan ta ce, ni dai sunana Nabila Lawan Alƙali, akan kira da Pretty Nabila, ina Katsina. Na gode da na haɗu da ke. Ni sunana Asim Ibrahim Sunusi kuma ina Sokoto, sannan kuma ni haifaffen ɗan Katsina ne. Bayan kamar minti ɗaya sai sake aiko wani saƙon, wow, a wace area kake a Katsina? Na san Katsina ciki da waje. Nasarawa Road. Ki turo min lambar ki sai mu yi magana ta WhatsApp. Cikin 'yan mintuna turo masa lambar, sai da ya yi saving sannan ya sauka daga kan Facebook ɗin ya tashi ya fita ransa fes. Motar da ya saba shiga ya shiga wacce ta zai masa tasa. Tun da ya doshi hanyar Nasarawa rayuwarsa ta soma ɓaci. Sai faman cin zaƙi yake yana misalta yadda zai tarar da Namra. Shi yasa na tsani baƙar mace. Da sun kwana biyu zaka ga sun lalace babu kyau ko kallo. Ji jikinta dan Allah, duk ta bi ta zube ƙasa. Me za ka kalla a jikinta ma ka yi sha'awa? Ya ja tsaki.
Bai zai shiga da motar cikin gidan ba, don haka ya faka ta a ƙofar gidan ya shiga yana wani yatsa na fuska kamar ba da shi aka yi rayuwa a gidan ba. Zaune hanguwar tana faman wanki tufafinta, tana jin shigowar tafiyarsa, amma ta ƙi ta ɗaga kai ta kalle shi. Balle ma ta amsa sallamar da yake, kuma ta san abin da ya kawo shi a gidan bai wuce abin da take zargi ba. Zaunawa kawai yayi kusa da ita yana mata wani kallo kamar ba matarsa ba. Ai dole ne aure, a ina zaka nuna wannan kanka ce matarka ce abu sosai haka? Furucin da ya yi a zuciyarsa kenan, a fili kuma sai ya ce, "Sannu da aiki." "Yauwa," ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. "Kin koma asibitin ne? Ba ni da kuɗin hoto." "To ma ba wannan ba, wace shawara kika yanke?" Kallon sa sai hawayen da ke maƙale a idonta suka zubo. "Yanzu abin da kake min ka min adalci kenan, shi kenan kai babu ruwanka da damuwata, kullum ni kaɗai nake kwana a cikin gidan nan. Idan ma wani zai shigo ya min fyaɗe ko ya kashe ni, kai dai baka damu ba. Asim, me yasa kake min haka ne? Ka mayar da ni kamar karya mara amfani." Hannu ya kai yana shafa ta, don har ga Allah ya yi missing ɗin jikinta. "Ba haka ba ne Nema, sai da muka zauna da ke muka yi magana akan aikin nan. Kika ce kin yarda, sai kuma yanzu ki fara complain, ko dai kishi kike ne?" "Kishin me? Kin ga zan yi kuɗi mana," ya faɗa yana ‘yar dariya, ita kuma sai ta yi masa wani kallo. "Ka nuna min kayi kuɗi, dubunka sun yi. Wasu sun mutu sun bar kuɗin, wasu kuma kuɗin sun gudu sun bar su. Kamun ka sanya ribar 10,000, sai da na sa ɗan kunnen biliyan 2.5 na zinare. Don haka kuɗin da za ka iya ba sa burge ni balle na yi ƙyashinka." Wani dariyar rainin wayo yayi, amma ai kyau abu akan gan shi a ƙasa. Da muka yi aure me babanki ya kawo mana? Me ya kawo maka? Bayan ya san ka auri ‘yarsa saboda abin hannunsa. Ai shi ba lusari ba ne irin mama mai nuna son abin duniyarta a fili. Ya nuna ta da yatsa. "Kar ki sake saka uwata a maganar nan wallahi. Ni ma kar ka sake saka ubana, don cin mutunci ba gado ba ne. Kowa ya iya. Dube ni don Allah. Ni ban da ƙaddara me zan yi da irinki? Lalle kam ƙaddara ce Asim. Da ni ba abin da ya sa in yi da irinka. Da can baka san da haka ba sai yanzu. Dan kana jin na raina keta wuyanka, ko da yake Hausawa sun ce ɗan talaka bai iya samun guri ba."
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.